Samu matsala. To amma ban yi mamaki ba da shi malam alkali yake wannan maganganu. Na biyu dai, ko dan su ma suna son samun damar zama da shi, na farko kenan. Na biyu kuma, shi kila malam alkali yana ganin waɗannan bokaye kamar ba wani abu ba ne, tunda mun saba ganin shi da su Tamalmatu, wanda shi ma kaga Tamalmatu mutum ne da ke alaka da aljanu. To kuma malam alkali ya je wajensa ya bashi ɗariƙa, shi kuma ya bashi izala. Kaga ya saba ya irin waɗannan abubuwa, kila yana ganin bokaye ma ba wani abu ba ne. Dan Tamalmatu ni ban bambanta Tamalmatu da boka, shi kan shi bai da wani bambanci, shi ma yana kiran sunan aljanu kuma yana aiki da su, da ka gan shi ma kaga yayi kama da su. To amma kaga alkali ya je wajensa, kuma bayan ya je wajensa shi ya bashi ɗariƙa, shi ya bashi izala. To kila yana ganin kamar ba komai ba ne, wanda hatta zuwa gurin Tamalmatun kaga wannan naƙasu ne a sunna, naƙasu ne wa addini. Ya kamata ma in wani abu ne shi ya zo gurin ka, ba kai ka je gurin shi ba. Kuma ya kamata in ka je ya zama wa'azi ka je mai, ba wai a je a yi comedy ba. To amma ba abu mamaki ba ne, amma dai ina tsoron kar malamai su halatta macani zama da kafirai mushrikai irin waɗannan, ko kuma su riƙa ƙoƙarin nuna kamar ba komai ba ne, a kawar da kan mutane game da hatsarin shirkan nan da kafircin nan. Wallahi tallahi mu ba muna magana ba ne dan muna da wata gaba haƙiƙa ta wato ainihin tsakaninmu da wai cani, gaba ta wato ainihin siyasa ko ta ɓangaren gari. Shi sa da yi magana ƴan uwanmu ne ko kaza. Tun da nake magana akan Nijar, Malam Abu Nusaiba, babu inda na ce ba ƴan uwanmu ba ne, babu inda na taɓa suka su. Balma wallahi malam, wannan ƴan uwantakan da ya faɗa na addini, saboda ƴan uwanmu ne, addinin mu ɗaya, mun haɗa addini da su, mun haɗa yare, mun haɗa yanki, wannan yasa muke ƙaunar su, muke son su saboda wannan addinin. Wannan yasa kuma a daidai lokacin da muga addinin zai samu matsala muka fito muke magana a kai, ba wai dan cewa wallahi tallahi wai ba ƴan uwanmu ba ne. Ba inda mu taɓa faɗa wannan magana. Idan kuwa magana akan bokayen Nijar, magana akan sun je gurin shugaban ƙasa, magana akan abin da suke kai kafirci ne, magana akan wannan bokayen, in ko har wannan laifi ne, in ko har wannan zai raba alakar mu, to kaga ya nuna ba addini ba ne a gaban mu. Dan Allah ya ce wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Allah sai ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya ce akwai daga cikin mutane may yattakhidhu min dunillahi andadan, waɗanda suke riƙe kishiyoyi koma bayan Allah, suke riƙe kishiyoyi, bokaye ne, yan tsubbu ne, suke rikansu, wato ainihin yuhibbunahum ka hubbillah, suke ƙaunar su, suke son su kamar yadda suke son Allah. Allah sai ce wallazina amanu, amma su waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillahi, suna tsananta son su da ƙaunar su ne zuwa gawa, zuwa ga Allahu subhanahu wata'ala. Da haka shine imani yana jin zafi lokacin da aka taɓa Allah, lokacin da aka taɓa haƙƙin Allah, yana jin zafi lokacin da ya ga wani musulmi na alaƙa da wanda zai raba mai imaninsa, yana jin zafi. Idan ya zama da cewa ba ma kallon wannan a matsayin matsala, to wallahi ya nuna ba don Allah muke yi ba. In dai kana son addini, kana son Najeriya da Nijar saboda addini ne, kana son Najeriya da Nijar saboda Allah ne, kana son Cani saboda musulmi ne, saboda Allah, to dole ka ji zafin alaƙa shi da bokaye, ko shi ya gayyato su ko ba shi ya gayyato su ba, sai ka ji abun babu daɗi, kuma dole ka fito kai kira a kai, domin alaƙa ce da mushrikai wadda alaƙa ce mafi girman abin da Allah baya so. Allah ya sa mu dace. Ka ƙarasa mana bidiyon.
Mu daina lakuto abubuwan da zai haifar mana da fitina. Yanzu kai a matsayinka na ɗalibin ilimi, almajiri, ɗan uwana, ko kuma in ce ɗaya daga cikin malamai wanda duniya take sauraron su, don Allah kar kai ma ka shiga sahun su Rarara. Kar ka shiga sahun su Rarara. Kar ka shiga sahun su Rarara. Ko kansulan anguwarsu Rarara bai da ikon bashi kwana 20 ya sauka, ballantana shugaban wata ƙasa. Soja ba.
Yawwa, yayi haka akar makan dawo. Malam Abu Nusaiba. To kaga mana alƙali inda ya so yi mun adalci, wato ainihin da ya isar da wancan sako ya wadata. Ya isar da sako, ga iya abin da na faɗa, ga iya abin da yake ganin akwai gyara. To amma yanzu kaga da ya gangaro nan gurin sai yake kuma ƙarin jan kunne a matsayina na ɗalibi almajirin ilimi mai da'awa wanda ake saurara na, kan da shiga sahun su Rarara. Kaga bai mun adalci ba idan ma ya zo ya haɗa da sunana da sunan Rarara. In ya zo ya haɗa ni da Rarara, ni na yi magana ne akan addini, ne magana ne akan haƙƙin Allah, ne magana ne akan shirka. Rarara yana kare Tinubu ne, yana kare Najeriya, ni kuma ina kare tauhidi ne, ni kuma ina kare addini ne.
Ni da ne maganar, ban yi magana akan ɗan Nijar ba, ban yi magana akan kowa ba, ne magana akan abin da alaƙar zaman da Cani yayi da bokai, ne magana akan hatsarin bokai kuma shirka ne. In na ce Cani ya kira su, wannan kuskure ne, amma zaman an tabbatar da an yi shi ba kuskure ba ne. Akai ne magana. Don me zai zo ya ce kan na zama sahun su Rarara a daidai lokacin da Rarara matsalar bokai ba ta dame shi ba? Shi ma Rarara rigima shi ce tsakanin Cani da Tinubu. Shi Rarara Tinubu yake karewa. Ni kuma babu inda a lafazina na kare Tinubu ko na ambaci Tinubu ko ne maganar Tinubu. Rarara ƙasa yake karewa. Ni kuma babu inda nake cewa ina kare ƙasan nan. Ni fa ina magana ne akan shirka, akan illar bokayen nan da kuma abin da waɗannan bokaye suke niya su haifar. Lalle shugaba in ya kulla alaka da su zai samu matsala. Da haka idan malam yana da matsala da Rarara, bai kamata ya ɗauko matsala ya alakanta ni ba. Kaga da yawa za ka ga a bidiyon wasu sai su ɗauko hoton Rarara sai su makala su haɗa da hotona. Da haka wannan ina cikin rashin adalcin da gaskiyar malam bai min ba a daidai wannan gabar. Maganganu na layin addini ne, ba layi na siyasa ba. Maganganu na layi ne na kare haƙƙin Allah da kare haƙƙin addini da kare magana akan tauhidi. Wannan kuma idan yin su ɓata Nijar ne ko idan yin su saba ma wani ne, to na yadda in saba da kowa akan kare haƙƙin Allah. Waɗancan maganganu kuma na su Rarara, su kuma magana ce ta siyasa. Shi sa ni ina mamakin ma malaman.